Tinubu ya nemi hukumomi su koma amfani da motoci masu amfani da iskar gas. Ƙasar Benin ta hana fitar da masara zuwa Nijar. 'Yan bindiga sun kori mutanen ƙauyuka 50 a jihar Zamfara. EFCC za ta gurfanar da Emefiele kan sabunta takardun Naira.
Da yake magana kan mummunan al'amarin, shugaban majalisar Muryar Talaka a Najeriya, Nasir Ismail Doka, ya ce al'ummar jihar Zamfara sun daɗe suna fuskantar wannan mummunan ƙangi na zub da jinin mutanen da basu ji ba basu gani.
Domin yin bitar yadda ayyukan alkalai da lauyoyi suka gudana a jihar Bauchi. Alkalai da lauyoyi suka halarci taron makon shari'a wanda ya gudana a jihar Bauchi daga ranar 10 ga wata zuwa 17 ga watan Mayu.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun Fara'a TV na wannan lokaci. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci dukkanin hukumomin gwamnati da su sayi motoci masu amfani da iskar gas a wani ɓangare na yunƙurin da ƙasar ke yi na komawa amfani da makamashi mara gurɓata muhalli tare da rage tsadar mai. Umarnin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar da kakakin shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar, inda ya ce Mr. Tinubu ya ce yana sa ran dukkanin hukumomin gwamnati da ma'aikatu su soma yasar da motocin da suke da su masu amfani da fetur ko diesel. Shugaban ya ƙara da cewa dukkanin sabbin motocin gwamnati ko babura masu ƙafa uku dole ne su yi amfani da nau'in iskar gas na CNG da hasken rana ko ta hanyoyin makamashi. Shugaban ya kuma bayyana ƙudurinsa na amfani da iskar gas yadda ya kamata domin magance tsadar sufuri ga al'umma. Umarnin shugaban ya zo ne 'yan makonni bayan da gwamnati ta sanar da ƙudurinta na samar da motocin bas da babura masu ƙafa uku fiye da 2,000 masu amfani da iskar gas a ƙoƙarin rage tsadar sufuri kafin 29 ga watan Mayu, lokacin da shugaban zai cika shekara ɗaya a karagar mulki. Jamhuriyar Benin ta hana fitar da masara zuwa ƙasashen waje a daidai lokacin da farashin hatsi ya yi tashin gwauron zabi, wanda hukumomi suka ɗora alhakin wato safararsu zuwa ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita, musamman ƙasar Nijar. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ruwaito cewa wannan na zuwa ne bayan ma'aikatar sufuri ta jamhuriyar Nijar ta haramta wa motocin ɗaukar kaya da aka yi wa rajista a Benin jigilar kayayyakinsu. Ma'aikatar sufuri da kayan aiki na son sanar da duk masu ruwa da tsaki a harkar sufurin ƙasashen duniya cewa an keɓe tarin kayayyakin da za su je Nijar daga tashar Lome ko kuma a ko'ina a jamhuriyar Togo ga motocin da aka yi wa rajista a Nijar kaɗai da Togo, in ji sanarwar da aka fitar. Nijar dai ta karkatar da akasarin kayayyakin da take shigowa da su ta Togo sakamakon yadda alaƙar ke tsananta da ƙasar Benin mai adawa da gwamnatin mulkin soji da ta hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ta taɓarɓare. Nijar dai na zargin ƙasar Benin da ɗaukar nauyin sansanonin 'yan ta'adda na ƙasar Faransa da ke shirin hargitsa yankin Sahel, kamar yadda ta musanta. Jamhuriyar Benin dai ta dakatar da fitar da man fetur a yayin da Nijar ke ci gaba da rufe iyakokinta, duk kuwa da cewa An ɗage takunkuman da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suka ƙaƙaba mata kan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yunin shekara ta 2023. Ƙauyuka aƙalla 50 ne hare-haren 'yan bindiga suka tilastawa jama'ar su yin ƙaura a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Wannan lamari ya tilasta jama'ar waɗannan ƙauyuka neman mafaka a wurare daban-daban, lamarin da ya ƙara jefa su cikin mummunan hali na rashin tabbacin yadda rayuwa za ta kasance. A hirarsa da BBC, ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da Shinkafi a Majalisar Wakilan Najeriya, Honorable Bello Hassan Shinkafi, ya ce yanzu haka akwai mutane aƙalla 500 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su daga ƙauyukan yankin. Ɗan majalisar ya ce 'yan bindigar suna kai hari a ƙauyukan mazaɓar tasa a kowane lokaci, inda suke afkawa mutanen gari su kashe na kashewa su kuma yi garkuwa da wasu. Ya ce wannan lamari ya tilastawa mutane yin ƙaura daga mafi yawan ƙauyukansu, yayin da waɗanda suka zaɓi ci gaba da zama ke fuskantar cin zarafi kala-kala daga maharan da ke afkawa mutanen, ko dai da rana ko kuma da daddare. Honorable Bello Shinkafi ya ce duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya da sauran jami'an tsaro domin magance wannan matsala, akwai buƙatar ɗaukar ƙwararan matakai kan wasu tsare-tsare da ake amfani da su wajen yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar tana nata ƙoƙari wajen ceto mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su, inda ko a 'yan kwanakin nan an karɓo kusan mutum 200 daga hannun masu garkuwar, kuma ana fatan ci gaba da karɓo wasu. Honorable Bello Shinkafi ya ce yanzu haka akwai ƙudurin da ya gabatar a zauren majalisar wakilai, inda ya nemi a tura ƙarin jami'an tsaro na soji da 'yan sanda zuwa mazaɓar tasa domin gudanar da aikin tabbatar da tsaro da kuma ƙwato mutanen da 'yan bindigar ke tsare da su. Hukumomi da ke yaƙi da masu yi wa arzikin Najeriya ta'annati, EFCC, za ta gurfanar da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele ranar Laraba bisa bayar da izinin buga sabbin takardun naira na naira miliyan 684.5 a kan naira miliyan 19.96. Tun da farko dai an tsara gurfanar da shi ne a ranar 30 ga watan Afrilun da ya gabata, amma aka ɗage bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin kotu da kuma ɓangarori. A tuhume-tuhume huɗu da aka shigar a kansa, EFCC ta zargi Emefiele da yin biris da umarnin kotu da nufin jefa al'umma cikin mawuyacin hali a lokacin aiwatar da tsarin sauya takardun naira da gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi. EFCC ta kuma zargi Emefiele da ba da izinin cirar naira biliyan 124.9 daga asusun bai ɗaya na ajiyar kuɗaɗen shiga a gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa tsohon gwamnan CBN zai gurfana a gaban kotu kan waɗannan tuhume-tuhume a gaban mai shari'a Maryam Inina na babban kotun tarayya da ke Abuja. A ranar 17 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 ne aka gurfanar da Emefiele gaban mai shari'a Hamza Mu'azu kan tuhume-tuhume shida kan wata badakala ta siyan kayayyaki, zargin da ya musanta. An kuma zarge shi da yin amfani da matsayinsa wajen amincewa da kwangilar siyan motoci har ƙwara 43 a kan kuɗi naira biliyan 1.2 daga shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2020. A ranar 8 ga watan Afrilun shekara ta 2014 ne dai hukumar EFCC ta sake gurfanar da Emefiele tare da Henry Omole gaban mai shari'a Rahama Oshodi na kotun sauraron laifuka na musamman da ke zamanta a Ikeja a jihar Legas kan zargin badakalar kuɗi ta dala biliyan 4.5 da kuma naira biliyan 2.8. To sai dai Emefiele ya musanta yin badakalar. To sai fagen rahotanni. La'akari da ƙazamin hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara, Majalisar Muryar Marasa Murya ta yi kiran samun haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya wajen ɗaukar matakin da ya dace domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da jihar ke fuskanta. Shugaban Majalisar Muryar Marasa Murya ta ƙasa, Honorable Nasiru Ismail Doka Shinkafi, shi ya wannan kira a tattaunawarsa da wakilin Liberty Abuja, Usama Adam Barnawa.
Kazaman ayyukan 'yan bindiga da masu satar mutane da sauran 'yan ta'adda abu ne da suka ɗau tsawon lokaci suna cewa al'ummar arewa, musamman arewa maso gabas da arewa maso yamma, tuwo a ƙwarya, domin kuwa matsala ce da take haifar da asarar rayuka da muhallai da dama. Na baya-bayan nan dai shine harin da ake yawan kaiwa a jihar Zamfara. Da yake magana kan mummunan al'amarin, shugaban Majalisar Muryar Talaka a Najeriya, Nasir Ismail Doka, ya ce al'ummar jihar Zamfara sun daɗe suna fuskantar wannan mummunan ƙangi na zub da jinin mutanen da basu ji ba basu gani ba, tare da raba wasu da dama da muhallansu, wanda ya sa a kowane lokaci suke cikin tsoro da fargaba. Ya yi kira ga gwamnati da sauran hukumomi su yi gaggawar ɗaukar mataki domin dakatar da yadda ake yawan zub da jinin mutane a jihar.
Bandits or banditry or whatever is not defeated. And with this chameleon work and with this foul play we are seeing,
Satar mutane ko kai hare-hare ba zai magantu da irin wannan wasan kwaikwayo da muke gani ba. Ba ma son a mayar da matsalar siyasa. Idan wannan ita ce matsalar mu, kawai a naɗa mana jami'in soja ya zama gwamnar mu, ko kuma a yanke mu daga Najeriya a mayar da mu duk ƙasar da aka ga dama. A batun gaskiya, ba a ɗaukar mu a matsayin 'yan Najeriya domin ba a mana adalci. Kawai an maida mu kamar wasu itatuwa da za a shiga daji a sare. Mun biya ɗimbin miliyoyin kuɗaɗe da ba mu san adadin su ba ga 'yan bindiga, domin ko kana so ko baka so, dole ka biya kuɗin fansa ka amso ɗan uwanka idan aka sace shi.
Because you have to go and collect your relatives, whether you like it or not.
Ya ce majalisar su ta Muryar Talaka ta yi nazari kan cewa albarkatun ƙasa, musamman zinari da Allah ya huwace wa jihar, wanda mutane daga ko ina ke zuwa suna tono ba tare da gwamnati ta tsananta doka ba, shine sanadiyar damar da ɓata gari suka samu suka shiga jihar suka kuma la'anta ta da ayyukansu na ta'addanci.
Malele is a village that has more than, let's say, five
Malele wani ƙauye ne da ke da faɗin ƙasa aƙalla kadada 50, kuma cike yake da ma'adanin zinare. Idan ka je nan za ka ga ayyukan ɓata gari daban-daban na faruwa a ƙauyen, har ma ya kai ga 'yan bindiga na satar mutane su kai su nan domin su tono musu zinare. An sha kama mutane da muggan makamai da sunan aikin tonon ma'adanai. Wannan abu ne da ya shafe shekara 20 yana faruwa. Don haka a batun gaskiya ba ɓoyayyen abu ba ne, abu ne a fili. Waɗannan su ne dalilan abubuwan da ke faruwa.
The reason why it's happening, because there are facts that this has happened on several occasions.
Har ila yau majalisar ta ci gaba da cewa ya zama wajibi hukumomi da alhaki ya rataya a wuyarsu su gaggauta ɗaukar tsauraran matakai domin magance abubuwan da ke haifar da kai hare-hare da satar mutane da ma sauran ayyukan ta'addanci a jihar tun daga tushe.
State of emergency should be declared. Please, we need a soldier to come to Zamfara.
Maganar gaskiya, domin Allah, muna buƙatar a sanya dokar ta ɓaci a jihar Zamfara. Muna son a naɗa mana jami'in soji. In ba haka ba, da an kashe wani za mu ɗauko muku gawar. Jiya jiyan nan da misalin ƙarfe 9 na dare aka kira ni a waya cewa ga gawa tara nan kwance cikin jini. Muna da hotuna da bidiyon duk waɗannan abubuwa da ke faruwa. Idan mutanen nan suka shiga ƙauye, za su shiga kasuwa su hargitsa komai su kuma sanya wuta. Dan Allah, menene wannan? Me suke buƙata? Ita kuma gwamnati ta maki mayar da hankali balle ta san bala'in da mutane suke ciki.
What do they need? The government is not even interested in knowing what is happening.
A halin da ake ciki dai, matsalolin rashin tsaro a jihar Zamfara sun kai matakin da ba a ma iya misaltawa. Rayuka da dama sun salwanta, garuruwa da iyalai sun watse, an tauye wa yara 'yancinsu na zuwa makaranta, matan aure da 'yan mata na fuskantar barazanar cin zarafinsu ta hanyar fyaɗe da dai sauran munanan ayyuka. Don haka ake buƙatar hukumomi a yanzu su ba da fifiko ne wajen kare rayuka da dukiyoyi da kuma samar da yanayin walwala ga al'ummarsu. A Abuja, Usama Adam Barnawa.
Daga matsalar tsaro sai kuma fannin shari'a.
Alƙalai da lauyoyi a jihar Bauchi sun gudanar da bikin makon shari'a na Law Week 2024 don yin bitar yadda ayyukansu suke gudana. A lokacin bikin dai sun yi ziyarce-ziyarce da tarurruka da wasanni. Don haka wakilinmu Mu'azu Harɗawa daga Bauchi ya tattauna da Darakta DPP a ma'aikatar shari'a ta jihar Bauchi, Hajiya Sha'awanatu Yusuf, ta masa ƙarin bayani, ga rahotonsa.
Domin yin bitar yadda ayyukan alkalai da lauyoyi suka gudana a jihar Bauchi, alkalai da lauyoyi suka halarci taron makon shari'a wanda ya gudana a jihar Bauchi daga ranar 10 ga wata zuwa 17 ga watan Mayu. Taron wanda aka gudanar da shi a wurare da dama ya yi bitar yadda ayyukan shari'a suka gudana a jihar Bauchi. Don haka aka buƙaci dukkan alkalai da kuma lauyoyi kowa a duba irin ayyukan da ya gudanar a baya, tare da yin garan bawul wajen samun nasarori kan aikin da za su gudanar a nan gaba. Barista Hajiya Sha'awa na Yusuf ita ce darakta ta jin koke-koke da kuma ba gwamnati shawara game da al'amuran da suka shafi shari'a a ma'aikatar shari'a ta jihar Bauchi, wato DPP. Ta mana ƙarin bayani game da irin shirye-shiryen da suka yi na makon shari'a a bana a jihar ta Bauchi.
Sunana Sha'awanatu Yusuf, ni ce darekta mai gurfanar da masu aikata laifi na jihar Bauchi, Ministry of Justice. Abubuwan da ake gudanarwa a yau kuma ni na shugabanci planning committee, mitin tsare-tsare na wannan, wanda kuma shi wannan abun da muke aiwatarwa a yau abu ne wanda aka san lauyoyi da yi kowane shekara, ba kuma jihar Bauchi kaɗai ba, kowane branch na lauyoyi inda suke a ƙasar nan sukan yi shi shekara-shekara. Akan ɗau tsawon mako guda wanda ana gabatar da wannan taro. To kamar mu mun fara tun ranar Juma'a da taro a babban masallacin Juma'a na Bauchi, inda aka gudanar da sallan Juma'a da roƙon Ubangiji Allah ya shige mana gaba a lamuranmu da kuma ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali ƙasan nan. A yammacin wannan rana mun ziyarci mai martaba Sarkin Bauchi, kasancewan uban ƙasa, muka kai masa gaisuwan ban girma. Washe gari Asabar muka gaske, saboda yanayi na motsa jiki, muka yi tattaki daga stadium zuwa gidan gwamnati zuwa fadan Bauchi, sannan muka koma stadium. Ranar Lahadi mabiya addinin Krista sun gabatar da nasu a coci, wanda suka yi roƙon Allah na zaman lafiya da kawo ci gaban sannan a yammacin wannan rana kuma mun yi ƙwallo, wanda an shirya wannan ƙwallon ne don sada zumunci da ƙungiyar lauyoyi na jihar Gombe, wanda sun zo a yammacin wannan ran Lahadi aka yi shi a stadium. A daren wannan rana kuma ita babban joji na jihar Bauchi, kasancewar muhimmancin wannan abu da yake a rayuwarmu, ta gabatar da walima na maraba da baki da kuma ushering wannan abu, wanda akwai baki da suka fito daga ƙasar na wurare da dama wanda suka shigo, to don a karrama su. Sannan yau kasancewar Litinin, yau ne muke official wanda ake buɗe wannan taro, wanda za a tattauna kan wasu kasidu da sauransu don kawo ci gabanmu a cikin sha'anin aikinmu na lauyoyi.
Wace shawara za ki ba alkalai da lauyoyi, musamman ganin duk inda dai shari'a ta sarƙe sai ta zo ofisinki?
Shawarar da zan ba su a kullum shine su zamanto kamar ɓangaren alkalai, kamar yadda kullum muke jaddadawa, shi fa a wannan ɓangaren aiki namu ba lallai ne ka zamanto kawai a yankin hukunci ba. Wani lokaci in an zo kakan zamanto mai sasantawa, mediator, ka zauna a tsakani ka sasanta, a ya zamanto wayannan da suka kawo kara gaban ku kowa ya fita irin 50-50. Kullum muna encouraging ya zamanto kar a dinga encouraging in lalle jama'a wai sai su je kotu. Idan akwai means na sasantawa, a sasantawa. Wajen da ba za a sasanta ba kuma ya zamanto an aikata laifi mai tsanani, to ya zamanto kar a daƙile wannan laifi, mutumin ya fuskanci hukunci. Don hakan ne kawai zai kawo ci gaba da kuma zaman lafiya, idan ya zamanto wanda ya laifi yakan fuskanci hukunci.
Hajiya Sha'awanatu Yusuf kenan, Darekta DPP a ma'aikatar shari'a ta jihar Bauchi, Mu'az Umar Hardawa daga Bauchi.
To duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan a madadin wakilan namu, sai wanda ya tace labaran, Ashiru Lawan na goma ruwan ɓaure. Duka-duka ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.